Da muka tashi da shi a Kano na resigning ko sauka daga aiki da Malam Ibrahim Aminu Daurawa ya yi daga hukumar Hisba. A ina so zan yi ɗan tsokaci kaɗan da kuma a iya gwargwadon fahimtata. So zai iya yiwa fahimta da diba da cewa na yi gaggawa cikin yin magana ba tare da na bi diddigi a bisa ɗabi'ata yadda na saba, ba na yin magana kai tsaye sai na yi bincike mai zurfi a kai kafin in iya cewa wani abu. Amma wannan karo na yi gaggawa, so zai iya yiwa fahimta na ya iya zama kuskure. Wato abinda na farko da mai girma gwamna ya yi a jiya da ba lokacin da ya kamata a yi ba. Misali, a matsayin shi na waliyul amr, wanda Hisba da shugaban Hisba da salihai mutanen kirkin Kano da mutanen banzan Kano duk suna ƙarƙashin damƙawar amanan shi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora masa. Hakika idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambayi Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, His Excellency, akan Murja, to fa Allah zai tambaye shi akan Hisba da shugaban Hisba da ma'aikatan Hisba waɗanda ka ba aiki, ya suka gudanar. Hakika abin da ya faɗa in dai yana faruwa, to abu ne da ya kamata hukumar Hisba su ɗauki abin a matsayin wasici ko nasiha daga jagora shugaba don gyarawa. To amma matsalar guda ɗaya inda kuskuren shi His Excellency yake, a lokacin da ya yana ba lokacin da ya kamata ya yi magana. Mun case ɗin Murja ya riga ya ci Kano, kai ta gidan yari da fitar da ita da abin da wannan ya biyo baya, da fitowa da ta yi ta yi bidiyo tana cewa ana abu kaza a Kano a Hisba in an kama mutane, sai ya zo ya yi wannan maganar. To ni da abin da na so mai girma gwamna, ko da yana da niyyar ya ja hankalin hukumomin Hisba akan wannan aikin, to ba kamar yanzu ya kamata yi ba. Sai ya bari case ɗin Murja ya kwaranye, kai ba laifi ya bari nan da shekara ɗaya ma abubuwa sun wuce, labarin Murja ya wuce, in ya so sai ya yi magana. Amma gaskiyar lamari, ka san malamai masu hikima suna cewa duk mutumin da zai yi magana wajibi ne ya auna abubuwa. Daga ciki, me zan faɗa? Na biyu, ya diba su waye za su saurare ni in na faɗa. Na uku, ya duba yaushe ne zan faɗa. To gaskiyar lamari, inda mai girma gwamna ya kuskure shine, da dukkan girmamawa, bai kamata in ce kuskure ba, wato duk inda aka ɗan samu matsala a jawabin mai girma gwamna shine lokacin da ya yi bayanin ba lokacin da ya kamata a yi bayani ba gaskiya. So saboda wannan matsalolin da ya yi ishara zuwa gare su. Amma lallai lallai babu wani dalili da hukumar Hisba za su yi wajen ta sai su yi ƙoƙari da akwai kame da suke yi, suna zuwa gidaje, wato wajen masu baɗala daga cikin mata, to da sai su yi amfani da mata 'yan Hisba duk lokacin da za a je operation a wajen mata. Sannan a wasu dai maganganu irin waɗannan. To ba zan tsawaita ba, ina so in ce kuskuren mai girma gwamna a lokacin da ya yi magana ba lokacin da ya dace a yi magana ba ne. Wannan kenan. Abu na biyu, shi kuma mai girma kwamandan Hisba, a Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, cikin abin da ya yi gaskiya ya burge ni da ya yawan faɗa, mutumin da yake da gaske gyara yake sanyi, sai ya samu wani mukamin da yake ganin zai iya yin gyara a kai, amma sai ya haɗu da zagon ƙasan da zai iya hana shi gyara. To inda gaske gyara yake son yi, sai resigning, ya ce abin da nake tunani zan yi na gyara ba zan iya yi ba saboda matsaloli kaza. To amma to kenan anan Malamin Ibrahim Daurawa ya yi daidai da ya resigning, sai dai kuskuren Malamin Ibrahim Daurawa shi ma da dukkan girmamawa bai kamata in ce kuskure ba, amma yana cewa abin da ya kamata Malamin Ibrahim Daurawa ya kalla, ya kalli jihar Kano, ya kalli hukumar Hisba da alkhairan hukumar Hisba, a ya yi abin cikin hikimar resigning din, saboda shi ma ya yi resigning a lokacin da bai dace ba. Saboda yanzu wannan resigning din da ya da maganganun da ya yi na ƙasa da minti 4 ko minti.
Wani abu da alakanta maganganun mai girma gwamna na jiya da cewa mai girma gwamna ya yi fushi, da kuma nuna alamar kamar a cikin zantukansa za ka iya jin ra'ihan kamar mai girma kwamandan Hizba yana so ya ce kamar issue ɗin Murja yana da cikin dalilan da to ina gani ko da issue ɗin Murja yana ciki, mai girma kwamandan Hizba, da bai kamata ka yi resigning daga Hizba ba a yannan karan kai ma, sai ka yi haƙuri ka bari a tura gaba. In ya so sai ka zo ka yi resigning, wani bai san dalili ba. Abin da ya sanya illar resigning ɗinka a yanzu zai cire wa hukumin al'umman da zata mata alkhairi daga yanzu daban, ba dole ne in ta yi umarni din ba ma a ɗauka. A dan haka gaskiyar lamari da na so Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, yadda mai girma gwamna ya kuskuren yin magana a lokacin da bai kamata ba, to shi ma Malam Aminu Ibrahim Daurawa sai ya kuskuren yin resigning a lokacin da bai kamata ya resigning ba. Na so a ce dukkanin ku kun tsaya kun kalli maslahar al'ummar Kano, kun kalli kimar da hukumar Hizba take baiwa addinin musulunci. To mai afkuwa ta afku, ni a shawarata, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, yadda kai resigning daga hukumar da ƙalubale, to kar ka koma, kar ka koma. Dalili na, tun da ka barta dan Allah, kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu aka taɓa zuwa aka ce masa ai an yi bincike ana yin sukari ne da kasusuwan jaki ana haɗawa dai da wani abu da musulunci ya haramta. Sai ce to daga yau na haramta wa kaina shan siga, wa bitali tunda ataya ba ta shawuwa sai da siga na daina shan ataya. Yasa aka umarci a kawo kayan atayar shi a zuba a rijiya. Akwai almajiran shi su suna son ataya ba za su iya haƙura da ita, sai suka ke wai menene ma gaskiya ɗin nan akwai wani haramtaccen abu na sassan kashin jaki a ciki. Suka je suka yi bincike har kamfanin da ake yin siga, suka gano ƙarya ake yi, ba gaskiya ba ne. Aka zo aka faɗa ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cewa lalle lalle wannan ba gaskiya ba ne. Sai ce to na bar siga dan Allah, ba zan koma mar ba. Wanda duk zai sha ya sha, ma ni tunda na bar shi dan Allah ba zan koma mar ba. Na san wani zai ce Malami Ibrahim Daurawa ina ruwan shi da maganan a bashi misali da Shehu Tijjani. To ai Shehu Tijjani ɗaya ne daga cikin malaman addinin musulunci, Malami Ibrahim Daurawa kuma mabiyi ne a cikin addinin musulunci. Amma in ma wannan bai maka ba, na san Malamin Ibrahim Daurawa ya san kisar sai na Abu Huraira da abin da ya faru da shi lokacin yana gwamna, ina zato a Yemen, da abubuwan da suka faru sai na Umar zamanin khilafan sai na Umar ya tuhume shi da wasu abubuwa, ya kirawo shi, ya ƙwace mulki, ya hukunta shi, ya ƙwace dukiyar shi da yake zaton ya tara su ne ta rashuwa. Daga baya sai na Umar da bincike, mutanen Yemen siyasa ce ta sa aka faɗa ma haka aka Abu Hurairah, amma ba gaskiya ba ne, mutumin kirki kaza kaza, ba mu taɓa gwamna kamar shi ba. Sai na Umar yayi nadama, ya kirawo sai na Abu Hurairah, ya ba shi haƙuri, ya nemi ya yafe masa kuskuren da ya na hukunta shi ba bisa dogon bincike ba, ya kuma nemi ya dawo ya koma gwamna. Sai na Abu Hurairah ya ce na yafe maka abin da kai, amma ba zan koma kan gwamna ba, dan dukkan mukamin da zan fara shi in yi iya ƙoƙari dan kawo gyara, amma in kare a irin wannan mukamin bai kamata a ce ina mubasharan shi ba. Dan haka sai ya daina. Zaka shawaran da nake ba da Malamin Ibrahim Daurawa, a mai girma gwamna ya baka haƙuri, amma kai kuma ka fito ka ce ka yafe, amma ba za ka sake riƙe mukamin kwamandan Hizba ba, tunda dai gashi ya faru da kai zamanin mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka rabu da mukamin ba da yabo ba. Aka zo gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, gashi kana nema ka rabu da mukamin ba da yabo ba. To ina ganin ka yi iya ƙoƙarin ka da ijtihada duniya gyara kake so, tunda baka samu muwafaka ba ka bari. Amma ina roƙonka ka kalli musulunci, ka kalli jihar Kano, ka kalli umarnin Allah da ya mana na kai kasancewa mu khairu ummatin, kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Khairiyyar mu fa al'ummar manzon Allah mun same ta ne saboda imani da kuma Umar da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, wanda ayyukan Hizba kenan. To ka kalli wannan aikin na Hizba, ka ce kana shirye duk wanda za a ayyana matsayin kwamandan Hizba a Kano za ka ba shi kyakkyawan goyon baya. Dan Allah, na san an ma laifi, a kuma na san zuciyar ɗan adam, to amma ka kashe nafsu, ka kalli maslahar, dan kar a ba da wani kuma ya zama kila wasu daga cikin magoya bayan ka ko wani makamancin haka, a yi ta ƙoƙarin nuna kasawar wanda zai zo nan gaba. Dan Allah, duk wanda za a ba shugabancin Hizba ya zamana ya samu goyon baya daga wurinka, mai girma kwamanda. Sannan kuma mai girma gwamna ya fito ya baka haƙurin abin da kai da ya yi maka, kuma kai ma ka faɗa wa al'umma ka yi kuskuren gaggawar yanke hukunci. Mun san dama a tasarrufa fil hukm yurisu nadam, kasancewa a yi gaggawa a hukunci dole a samar da nadama. To gaskiyar lamari dai, ku biyu da tare da dukkan girmamawa, kun girme ni a gogayyar lamarin rayuwa, kun girme ni a shekaru, har a ilimi ma da da gaske kuma yana yi. Amma duk da haka ba dole ba ne da kuka hango ya zama shine daidai, ni yaro in kasa hangowa. To na hango muku kuskure cikin gaggawa cikin yin magana na mai girma gwamna a lokacin da bai dace magana ba, da kuma resigning din mai girma kwamandan Hizba a lokacin da bai kamata yi resigning ba. To muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya daidaita wannan lamarin a tsakaninku, kuma muna kishin al'ummar Kano, muna kishin ayyukan Hizba, muna fata Allah ya sanya ayyukan Hizba a Kano su ci gaba. Duk wanda aka ba shugabanci nan gaba, dan Allah dan Annabi a kula da abu guda biyu. Idan mai girma gwamna ya fito yi muku gyara, ai waliyul amri ne. Idan ya bar Hizba ta yi aiki bisa kuskure, shi Allah zai tambaya tunda shi ya ɗora ku. To dole ya muku gyara, in ya muku gyara ku ɗauka. Kai ko mai girma gwamna, in lokutan da za ka yi gyara sai ka fahimci in ka yi magana za a siyasantar da ita ko za a zargi wasu dalilai ne ya sa ka yi magana, to ka jinkirta yin magana a irin wannan lokaci har sai abubuwa sun warware, sun riga sun wuce, sannan in ya so daga baya sai ka yi hukunci. Ka san dai jagoranci akwai sa hikima a cikin shi ƙwarai da gaske. Ba dole ba ne ba a ce ko me da aka yi imanin gaskiya ne a fito a faɗe shi da kaifin shi da zafin shi cikin gaggawa irin haka. To a riƙa yi ana biyan abubuwa a sannu, ana kuma sa hikima da hangen nesa da kuma ƙoƙarin a tafiyar da abubuwa cikin lissafi sosai gudun wannan abun. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka wa mai girma gwamna, His Excellency, da alkhairi akan ƙoƙarin shi da sa idon shi akan Hizba, ganin sun yi abin da ya dace su yi. Muna godiya wa kwamandan Hizba, a Sheikh Aminu Ibrahim, cikin sacrificing ɗin shi da yayi da tafiyar da yayi, ganin cewa ya taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama da gwargwadon abin da Allah ya yi masa baiwa na ilimi da hikima cikin wa'azi da sauransu. Ko Malamin Ibrahim Daurawa, ko da Hizba ko ba Hizba, ai kai malami ne, kana da manabir, kana da mu'assasat, kana da marakis da kake da'awa, kuma da'awanka ta samu kabuli a cikin al'ummar musulmi. Ya ishe ka ka ci gaba daga inda ka tsaya, kuma ka zama ni da ni ne kai Malamin Ibrahim Daurawa, zan ce duk wanda aka ba shugaban Hizba ya ɗauke ni a matsayin SA ɗin shi, ko ya ɗauke ni a SA ko special assistant. Duk wanda aka ba shugaban Hizba ya ɗauke ni a wannan matsayin, wallahi, dan ka taimaka ya zama ka daina mubasharan mukamin kai tsaye, amma dai kana da gudunmuwa duk inda kaga kuskure ko gyara, ka ba su shawara su gyara. Muna muku godiya, muna kuma fata waɗanda za su ɗauki wannan abu a matsayin hanyar siyasantarwa da kuma abubuwa na siyasa, dan Allah dan Annabi a daina siyasantar mana da addini. In an ga abin da yake buƙatan gyara, a yi gyara da nufin Allah. In uridu illa al-islah mastata'tu, bakin gwargwadon abin da zan yi na gyara shi zan yi. To shi ya kamata kowane musulmi, kar a sa siyasa a ciki. Dan Allah da Annabi, waɗanda nake ganin suna ƙoƙarin sa siyasa a ciki, har ma da wani mummunan lissafi da mummunan tunani cewa wai a wannan gwamnatin irin su Murja sun fi irin su Malam Ibrahim Daurawa, wal iyazu billah. Wallahi tallahi na tabbata His Excellency Malam, His Excellency Abba Kabir Yusuf ba zai fifita Murja Kunya akan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba. Sai dai ku sani, ita siyasa tana da wata fuska da take kallon abubuwa. Dan siyasa baya sa a turan masa masoyi. Mu aje Murja a matsayin shaidaniya tantiriya, wadda ita ma muna mata fatan shari'a daga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma dai a siyasance ta ba da gudunmuwa wa gwamnatin Excellency. To su kuma 'yan siyasa, duk wanda zai ba da gudunmuwa wajen tabbatar gwamnatin su, abin girmamawa ne a wurin su da kula masa da wannan soyayya din. Duk da idan abin ya ci karo da addini kuma, ya kamata His Excellency a ɗan riƙa sassautawa. Murja Kunya tana da haƙƙi a cikin gwamnatin ka na ka ba ta kulawa don ta san cewa lallai wanda ta so bai tozartar da ita ba. To amma kuma kar abin ya riƙa hauhawa har zuwa ga irin wannan. Su ma kuma sauran mutane su fahimci cewa irin su Murja din, fitinan su Murja fa, na san kun fi ni Murja suke yi, a ce za a ɗauki matakin ƙarfi a kansu, ƙungiyoyin ƙasashen duniya na kafirai da masu da'awan kare haƙƙin human rights da masu da'awan kare haƙƙin mata, wallahi abin da za su iya zuwa su sanya Kano na rikici ya fi duk wanda abin da ake tunanin mai girma gwamna zai iya yi. So duka dai abubuwa ne da muke son kowa ya tsaya kalli abubuwan a yadda maslahar za ta tabbata. Muna kowa fatan alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Waɗanda suke da kyakkyawan niyya cikin ayyuka, Allah ya ƙarfafe su kyakkyawan niyyar su. Waɗanda kuma suke da kusakurai, Allah ya daidaita tunaninsu, su kalli addini, su kalli al'umma, su kalli jihar Kano, su kalli gudunmuwar da za su ba da wajen gina al'umman jihar Kano da addinin mutanen Kano, ba rusawa ba. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga malami na Sheikh Mustafa, ba tun da yana tuƙi, amma yanzu an yi na san zai iya ƙara maka wani abu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A akan kalla maganganun kawai abin da za a ƙara, illa dai akwai abin da na san ko da baka isa zuwa gare shi ba, na san kana da yana zuciyarka cewa ba kana nufin cewa wannan ƙadiyyan da take faruwa gaba ɗaya akan Murja ba ne kaɗai. Ba wai ana nufin cewa shi mai girma gwamna yayi abin da yayi na nasiha ma hukumar Hizba a jiya saboda Murja ba ne. Na tabbata a Maulana kana tare da wannan tunanin cewa ba wai tunaninka ko tunaninmu, tunda kai mai magana da yawunmu ne duka baki ɗaya, ni ma mai magana da yawunmu ne duka baki ɗaya, wato ba ana nufin to, amma tun da haka al'umma suka ɗauka misali, to in ma hakan ne, to shikenan, kuma sai a gina akan waɗannan jawaban. Allah madaukakin sarki ya kawo mana maslaha. Kowannen su dai in yayi da ikhlasi shikenan, yayi dan Allah, kuma yana da ladansa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Su ma masu irin waɗannan abubuwan da Hizba ɗin ke ƙoƙarin taga ta kawo gyaran, muna fatan Allah madaukakin sarki ya shirye su. Amma dai lallai kamar yadda aka faɗa, akwai yan gap, akwai yan kurakurai a cikin abubuwan da aka samu, wanda kuma kurakurai ne wanda da an ɗan sa tunani da an ɗan kaurace musu, da duk abin bai zama haka ba. Allah ta'ala ya mana tawfiki, Allah ya gyara zukatanmu baki ɗaya, mai da mu mutanen kirki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.